To matsalar da akwai yanzu, ana nan ana tsaye da 'yan takara mata. Kuna da wannan labari ko ba ku da wannan labari? Ana nan ana tsaye da 'yan takara mata a jihohin Najeriya. Ina nufin umuman jihohin Najeriya, khususan kamar jihar Adamawa. Jihar Adamawa mace na nan an tsaisuwa takara. Goya ma mace baya don ta tsaya takarar gwamna ko sanata ko reps ko wani mukami wanda za a zaɓe ta ta zama shugaba, saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka muna kira musamman ga malamai Adamawa, ku ji tsoron Allah. Ku hito ku yi bayani filla filla. Sarakuna na Adamawa, ku ji tsoron Allah. Saba ma manzon Allah wurin tura mace ta zama wakiliya, wannan abin yana iya jawo tattalin arzikin Adamawa ya ruguje. Nassin hadisi daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Sahihul Buhari, hadisin Abi Bakarata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Lan yufliha qaumun", mutane ba za su taɓa rabauta ba. Waɗanne mutane? Manzon Allah ya ce: "Wallau amrahum imra'a", waɗanda duk mace ta jibinci al'amarin su. Nassin hadisi daga bakin manzon Allah, la yahtamilu ay ihtimal, bai ɗauka kowane irin tawili, balle ka ce to ai kaza, to ai kaza. Lokacin wanda manzon Allah ke wannan magana, Farisa, a sarki Kisra da ya mutu, an ka ɗauko ɗiya ce an ka aza manzon Allah ka faɗin wannan magana. Ma'ana rabun duniya da lahira ba a samu ne. Mai son ya saurari bayanai game da wannan matsala, don Allah ku diba tafsirin babban malami Ibnu Kasir, Al-Jami'u li Ahkamil, a tafsirin Qur'an al-Azim na babban malami Ibnu Kasir. Shi ma Imam al-Qurtubi yayi magana inda Ibnu Kasir yayi wannan magana. Ibnu Kasir yana cikin malaman farko, don tun shekara ta 774 bayan hijira ya bar duniya. To a cikin tafsirin Qur'an al-Azim da ya zo wannan fassarar faɗin Allah "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i", ƙarƙashin wannan jumla da Allah ya ce "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i", babban malami Ibnu Kasir sai ce: "Ai huwa ra'isuha wa kabiruha wal hakimu alaiha wa mu'addibuha." Sai ce: "Wa rajulu khairun min al-mar'a, wa li hadha kanat an-nubuwa muhtasatun bir rijal wa kadhalika al-mulku al-a'zam." Me hujja ka Ibnu Kasir? Yace li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam: "Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su taɓa rabauta ba waɗanda mace ta jibinci al'amarin su. Ibnu Kasir ya ce ai huwa ra'isuha, ana nuhin shine shugabanta, wal hakimu alaiha, shine mai zama mai hukunci akanta, wa mu'addibuha, shi yake ladabtar da ita. Yace wa rajulu khairun min al-mar'a, namiji yafi mace, da nassin aya na Alqur'ani "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa", su an masu tsayuwa akan mata, Allah ya fifita shi ya ga dama. Don haka wa rajulu khairun min al-mar'a. Shahid a cikin maganar Ibnu Kasir sai ce wa li hadha kanat an-nubuwa muhtasatun bir rijal, saboda haka annabta take banta ga mazaje. Kuna fahimta? Wa kazalika al-mulku al-azam, haka mulki, shugabanci, ta zama sanata ko gwamna ko yan majalisar wakilai, haramun na. Shi ma Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, shi ma ƙarƙashin faɗin "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i", shi ma haka ya faɗa, ya ce yaqumuna bin nafaqati alaihinna, su suke tsayuwa da ciyarwa ga mata, fa inna fihimul hukama wal umara'a wa man yagazu wa laysa zalika fin nisa'i, inji Imam al-Qurtubi kenan. Shi ma Imam al-Qurtubi tun shekara ta 671 bayan hijira ya bar duniya yake fassara wannan faɗan Allah "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa", ya ce maza su suke tsayuwa da ciyar da mata. To kamar ana son a san me illa, sai yake cewa fa inna fihimul hukama, a cikin su ake samun masu hukunci kamar alƙalai waɗanda suke yanke dokoki, wal umara'a, da shugabanni kamar gwamna, kamar sanata, kamar shugabancin musulunci, ba wani wanda za a sa sewa sai mace, inji Imam al-Qurtubi. Shine fa inna fihimul hukama wal, sai namiji, ba a sa mace. Bahaushe ce bakin da bai kure mai na ba mai ba ne. Fa inna fihimul hukama wal umar wa man yaghzu, da waɗanda suke jan tawaga ta yaƙi, komanda na yaƙi, ana sa mace. Shahid a cikin magana sai Imam al-Qurtubi ya ce walaysa zalika fin nisa'i, wannan babu shi a cikin mata, ba a sa mace ta yi shugabanci. Haka babban malami Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, shi ittifaqin malamai ya hikaito can malamai sun yi ittifaqi akan cewa mace ba ta yin mi, ba ta yin shugabanci. Bayan Imam al-Baghawi a Sharh Sunna, ina gayyatar ku ɗauko Ahkamul Qur'an na babban malami Abubakar ibn al-Arabi, shi ma da ya zo irin fatawar da Imam al-Baghawi ya kawo na ittifaqin malamai, shi ma ita ya kawo. Imam Shaukani a Nailul Awtar, shi ma da ya zo yana karanta wannan hadisi na Imam al-Bukhari, hadisin Abi Bakrata, ya ce wa fihi dalilun, a cikin wannan hadisi akwai dalili akan mi, akan cewa mace ba ta shugabanci, in ji wa? In ji Imam Shaukani. Duk abin da nake so in yi muku ishara shine yan dimokuraɗiyya dole dole sai sun saba wa manzon Allah. Don haka yanzu da kayi wannan magana, ganin ka aka yi wani bakauye, wani muzi, ka saba ma zamani, kayi kaza, ya za ka kawo ai yanzu dimokuraɗiyya akai. Tsakaninku da Allah, akwai wata doka da ta tilasta ka sai ka zaɓi mace? Akwai doka da ta tilasta ka sai ka goya ma mace baya? Allah maɗaukaki da kai ne yake inkari ga irin waɗanda ga dokar da Allah ya hukunta cewa ayi, suna ɗaukar cewa a'a, a bi constitution ko a bi kaza, kuma suna da dama. Constitution lalura ya zama muna. Tsakanin ku da Allah, lalura ya zama muna ko ba lalura ba? Don shi ita wagga demokuraɗiyyar da kuke ganin rashin ba abin da ake cewa rashin uwa ka sa uwar ɗaki. Eh, ko ba shi ba ne? Mu wallahi ba mu yadda demokradiya ba, ba mu son ta, amma lalura ta zama muna. To tunda ta zama muna lalura, sai mu yi amfani da ita. Duk wanda muka gani mai yar dama dama, sai a yi mi, Sai mu kawo shi don mi? Don ya ruhe muna wata kafa wadda muke ganin ana iya amfani da mulkin demokradiyya a cimma wannan kafar. Allah maɗaukaki yake cewa alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taguti wa qad umiru an yakfuru bih. Allah yake cewa alam tara, kai baka gani ba kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka, zuwa ga waɗanda suke gari suke raya cewa sun yi imani da abin da an ka saukar gare ka. Bi an ka saukar ga manzo Allah? Alqur'ani. Wasaukar wa ma unzila min qablika, abin da an ka saukar gabaninka shine at-taura da injila. Su ce sun yadda sun yi imani, amma tare da haka yuriduna an yatahakamu ila tagut, suna son su kai hukunci ga wata doka wadda ba ta Allah ba. Wa qad umiru an yakfuru bih, an yi umarni a kafirce ma wannan dokar wadda ba ta Allah ba. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli, Allah ce ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. In kace musu ku zo zuwa ga Allah, ku zo zuwa ga manzon Allah, ga hukuncin da Allah ya ce abi, ga dokar Allah, ra'aital munafiqina, sai kaga munafukai. Ashe alama tana nuna ne, alama tana nuna duk abin da anka ce ya tabbata daga manzon Allah, wani ya ce a'a ai mu saboda kaza, ashe mi suna ne? Ashe sai kaga duk babban da ya ji zahin abin da an kawo Dubora, mi suna ne? Hukuncin da an kai mata hukuncin mina, hukuncin addini na. In wani ya ji bakin ciki, mi suna ne? Illar da suke kawowa, sai kaga babu lokacin da Qur'ani zai bar wata kafa. Sai Allah ya ce ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, suna kaucewa daga gare ka wata irin kaucewa. Ashe me yake faruwa? Yasudduna anka sududa, suna kaucewa zuwa gare ka wata irin kaucewa. Ashe manyan da sun ka kakkauce ma, abin da ke faruwa, me suke kawowa illa? Me illa da suke kawowa? Me suke kawowa illa? Abinda suka cewa saboda siyasar mu, saboda kaza, saboda kaza. To sai Allah ya yi ishara, suna faɗa cewa in aradana illa ihsanan wa tawfiqa. Abinda suke cewa mu ba mu nufin komai sai kyautatawa da yin muwafaka, ai abinda ya samu ka kihitowa mu kare mu. In aradana illa ihsanan wa tawfiqa, da daidaitawa tsakanin mutanen kudu da mutanen arewa. Don Allah haka suke faɗi ko ba haka suke faɗi ba? Allah maɗaukaki ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun thumma ja'uka yahlifuna billah in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Allah maɗaukaki bayan ya faɗi cewa yasudduna anka sududa, sai ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim. Yaya lamari zai kasancewa idan wata musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu sun ka gabatar, sun saba ma Allah, sun saba manzon Allah, thumma ja'uka, sai kuma kaga sun zo ma, yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Dama na yi muna iktibasin shahid a cikin ayar, suna cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Eh to ai Allah maɗaukaki yana son ya ba manzon Allah umurni game da irinsu. Ma'ana kai yanzu malamin addini ko wani dan demokradiya ya ce ma ai ku yi hankuri da abin da ya faru, mun ka dan kauce saboda kaza. Sala ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Allah ya ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, irin waɗanga Allah ya san abin da a cikin zukatansu. Shine ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Nabi kenan na muna hucci da aka ce manzo Allah fara anhum, ka kawar da kai daga gare su, mutanen banzana, kan ma ka juya ka dibe su, duk maganganun su maganganun banzana. Wa izhum, kai musu wa'azi, jawo ayoyi, jawo hadisai, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ka faɗa musu ga kawunan su magana wadda ta kai matuka, wadda ga hujja kamar alala ba a ɗauka. Ka faɗa mu basarakewa ne da gwamnawa ne da dan majalisa ne da sauran mutane ca yadda kun kai alawadai da abin da wadda ta ci mutuncin manzon Allah ta yi an kai mata, Allah shi alawadai da ku. Wasu na cewa wai me ke sa muna zahawa maganganun? Saboda maganar ta yi muna zahi, ba a taba wani abu da ya taba mu kamar wannan alawadai da sun kai da abin da an kawo da ta ci mutuncin manzon Allah ba. Don shi kuke jin muna yi muna zaga hawa, don su san mi? Don su san cewa da gaunin mu Allah ya san abin da a cikin zukatansu na munafuci. Allah ka isa mu musulunci da addinin musulunci gare su. Don haka shahid abin da nake son ku lura, ita ma wannan aya kasu ce fasarar gatari ta an kai mata. Ku ɗauko har yanzu tafsirul Qur'an al-Azim na babban malami Ibn Kasir, da ya kawo wannan aya sai ya ce haza inkarun min Allah ta'ala ala man yadda imana. Wannan inkari ne da wurin Allah, ba da wurin wani malami ba. Alaman yadda il imana bima anzalallahu ala rasulihi, ga wanda yake da aure yayi imani da abin da Allah ya saukar ga manzo nai, shine wal anbiya al aqdami, da kuma annabawa waɗanda suke sun ka gabata. Inkari na Allah ke alaman yadda il imana alama bima anzalallahu ala rasulihi, da abin da Allah ya saukar ga annabawa ne da annabawan da sun ka gabata gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka yuridu tahakuma, yana nufi, yana son ya kai hukunci zuwa ga wani abu wanda ba littafin Allah ba, ba sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. In ji wa? In ji Ibnu Kasir, ya ce yuridu tahakuma inda husuma, yana nufin ya kai hukunci lokacin da an ka samu wata jayayya, ila ghairi kitabillahi wa sunnati rasulihi, zuwa ga wani abu wanda ba littafin Allah ba, sunnar manzon Allah ba. Duk abin da nika son yi muku ishara, Addu'o'in musulmi sun karɓu ko ba su karɓu ba? Wallahi duk wanda ya ci mutuncin addini sai Allah ya kunyata shi. Duk wanda ya ci mutuncin masu addini sai Allah ya kunyata shi. Don haka abinda muka addu'a, Allah yadda ka gwada muna kunyar wasu mutane, Allah ka ƙara kunyata su. Allah yadda ka gwada muna kunyar su, Allah ka ƙara kunyata su. Allah ka sa muƙami ko na cikin gidansu sun ƙare. Jama'a, wasu sun yi kunya ko ba su yi kunya ba? Me ya ja musu kunya shine addu'o'in waɗanda an ka zalunta. Mun ga kunyan na Bauchi, mun ga kunyan na Sokoto, muna jiran kunyan na Zamfara. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, yadda kake sa ruwa su kwahe su malale a gaza kwasa su, ya Allah ka kwahe gwamnatin Sokoto. Allah ka kwahe gwamnatin Sokoto. Allah ka kwahe ta take kwasuwa. Allah ka kwahe gwamnatin Zamfara. Wannan haɗuwa da an kai, Allah ka tarwatsa ta. Allah, jinin mutane da an ka zubar, an ka haɗa kai da 'yan ta'adda don ɗai a zalunci mutane, ya Allah kana gani, ka san abin da an koyi da abin da an bayyane. Allah ka isa matalakawan Najeriya. Don haka yanzu an yi ishara, mutane sun gani babu jam'iyyar manzon Allah ko akwai ta? Don haka ku ɗaga kowa ku yi mai hisabi. Kowa ku ɗaga shi ku yi mai hisabi. Kuna ganin yadda Allah ka wa azzalumi. Yanzu ku diba shi wannan na Sakkwato, tsakaninku da Allah yana cikin bakin ciki ko bai cikin bakin ciki? Kuɗin mu da an ka ɗauka an ka ɗaya a nan bara a Akwa Ibom, Edo State, an haka ma arna makiyan mu, makiya addini, ga mutanen Isa da Sabon Birni da Raba da Gwaranyo da Illela, yan gudun hijira sama da mutum 40,000 an ka ɗau kuɗin mu an haka, kuɗin mu sun tafi ga banza. An zalunce mu ko ba zalunce mu ba? Muna roƙon Allah, yadda ka sa yan gudun hijira bakin ciki, Allah ya sa wannan so mataɓina. Allah ya sa wannan so mataɓina. Allah ka ƙwace mulki gare ka ya jarabe ka da sunai. Jama'a, jiya ya kwana da bakin ciki ko bai kwana ba? Allah ya sa wannan rashin nasara da ya hango ya sa farawa ta nan zai dawo ya samu rashin nasara kuma a kai shi dogon gida. Waɗanda ba su san dogon gida ba su kire wani bahaushen Sakkwato ya faɗa musu inda a dogon gida. Saboda haka abinda nika yi muku ishara, mu ci gaba da addu'a. Allah yana karɓar addu'a wanda an ka zalunta. Kuma wallahi duk mumini musulmi mai imani in yaga yayi addu'a, yaga ijaba ga addu'a, yana jin daɗi ko bai jin daɗi? Don shi kuka ganin muna jin cewa lallai addu'o'in da mun kai cikin sujuda sun karɓu. Zalunci zaluncin da an kawa mutanen jihar Sokoto, Allah ya karɓa. Wanda ya ɗauki arna ya bar ƴan uwa ne, Allah ya kunyata shi ko bai kunyata shi ba? Sannan zalunci da cin amana ba yau ya fara ba. Ku ɗauki misali da cikin gida. Wanda yawa Maniru dan iya, Allah kai mai hakan. Wanda yawa Maniru dan iya, Allah kai mai hakan. A'a, ba kabbara za ku yi ba. Abin da ya kamata ku tambaye ni, in dai abin ƙwarai yawa Maniru dan iya, don Allah misa ba su cewa amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.